Sai Allah madaukakin sarki ya ji yadda mu'mine wannan zancen. Kalu, sai mu'mine su ansa musu: bala, a'a, haƙarya kuke yi. Walakin nakum fatantum anfusakum. Ai ku a can rayuwar duniya kun fitini kawunan ku ne. Kun fitini kawunan ku da yawan sha'awa. Ku ne ake ɗibar dukiya a ba a cuci addinin musulunci. Ku zo a cikin mu kuna cewa kun imani da Allah, ashe ƙarya ce kuke muna. Dukiya aka ba ku, ku shigo cikin addinin musulunci, ku ruɗa musulunci. Dama yana cikin al'ada da ɗabi'u tara na munafukai shine ɗauko contract ta cuta addinin musulunci. Wallahi duk inda munafuki yake nifaqul itiqadi, babu abin da yake guri face ya ga ci bayan addinin musulunci. Sukan ɗauka contract wajen uwayen gidansu, musamman a wannan zamanin. A ɗibi dukiya a ba su. Suna da gidaje, suna da motoci, suna da shiya, suna da komai. Abinda kawai ake so su shigo cikin al'ummar musulmi su jefa fitina, su hana ma musulmi haɗin kai, su hana ma musulmi zaman lafiya. Yawo suke ba dare ba rana. Babban gurinsu shine su ga cewa sun haɗa fitina da faɗa tsakanin al'ummar musulmi. Ta haka ne suke samun su raba kan al'ummar musulmi. Wancan ya ce ɗan kaza ne, wannan ya ce ɗan kaza ne, wancan ya ce ɗan menene, wancan. Yanda aka yi ma Kirista haka ake ma musulmi. Da yawan ƙungiyoyi da muke gani, wallahi babu alkhairi a cikinsu, da yawa daga cikin ƙungiyoyi. Akwai ƙungiyoyin da ake ɗibar kuɗi daga ƙasar waje a turo musu. Akwai cek-cek, photocopies nasu waɗanda ake turo musu ƙungiyoyi kuɗi, ko a nan ƙasar tamu da nake magana. Akwai photocopies na cek-cek, za ka ga cek miliyan 100 kaza, miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan kaza, biliyan, haka ake ta turo kuɗaɗen. Kowace ƙungiya za a turo mata kuɗi ne domin ta tashi ta yi ta farfaganda, ta miƙe kada ta mutu, ta yi ƙarfi, ta riƙa hasa wutar fitina. Wancan ya kafurta wannan, wannan ya kafurta wancan, wancan ku yi ta faɗa tsakaninku. A haka ne Bayahude zai zo ya tsince ku cikin kwanciyar hankali. To malaman da ake turo ma kuɗaɗe daga ƙasashen waje domin su ruɗa addinin musulunci, wallahi a yinin na kiyama za su kira masu imani, ku dakata, ku tsaya, tare da ku muke sallah. Sai mu'minai su ce, a wallahi ba tare da mu kuke ba, walakin nakum fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku, kun sanya ma kawunanku kwaɗayi na dukiya, an ba ku dukiya ta raba ku da addinin Allah. Sai ku zo ku ce mana ku ne muminai, ku karanta mana ayoyi, ku karanta mana menene, kuna fassara ayoyin ba bisa fassarorinsu ba. Kuna ƙoƙarin ku fitine mu, ku batar da mu. Wa tarabbastum, kuma kun yi zaman jiran sai kun tara dukiya sa'an nan sai ku tuba. Akwai wanda ke cewa ai zan bi, da na ga na cimma miliyan 50 to zan sha kwana kawai in dawo in ta sallata da azumi. Ba zai gushe ba, in ya kai ga 50 sai ce kai 70 dai. Idan ya kai ga 70 jiran yake dai su ida cika 100, to da sun kai 100 zan dawo in bi Allah in zama bawan Allah na gari. To ba za ka gushe ba kana samun kaza kana faɗin kaza, wallahi har sai mutuwa ta cin maka. Wartabtum, kuka yi shakku a cikin addininku, wagarratkumul amani. Sa'an nan gurace-guracen duniya suka rudar da ku. Kuka zauna kullum cikin guri kuke, ku tara kuɗi, ku tara menene. Don haka shi ko ba Yahudi ya cimma abin da yake so. Dama babu manyan karnukan Yahudu tamkar mutum mai kwaɗayi. Musamman a ce malami, ya zama malami a cikin zuciyar shi ba Allah ne, ba Allah ke cikin zuciyar shi ba, son tara jin daɗin duniya ne. To wallahi kai tsaye za a tarar da kai, a zamnar da kai, to abin da muke so ka shigo cikin al'umma ka yaɗa musu cewa duka masu ƙoƙarin karantar da hadisai, masu ƙoƙarin karantar da Ƙur'ani ba daidai suke ba. Ai ga abin da yake daidai nan, kaza kaza kaza, a tsara maka. Idan ka je kai muna wannan aikin, kai muna list na yaranka da mutanenka, za mu ba su kuɗi, za mu taimake su, za mu yi musu menene. Kai kuma ga naka miliyan 50 ka fara riƙawa. Sai ya shigo cikin ƙasa ya ta fitina, ya kwaci nashi jahilai ya yi awon gaba da su. A sake turo wancan shi ma ya ɗibe nashi, a sake turo wancan. Ko da aka wayo gari addinin na musulunci ya yi kutun kutun, Faɗa muke da junanmu, muna saran junanmu, muna halbin junanmu, muna ta fitina. Shi ko ba Yahudi yana can cikin jin daɗi, dama abin da yake buƙata kenan. Ya ga cewa in dai Ƙur'anin bai canzuwa, to ai zukatan musulmin suna canzuwa ko? Ya yi wasa da zukatan mutane. To haka ‘yan aljanna za su mayar ma munafukai da mummunan kalami. Su ce, kun waye gari a duniya ba ku da aiki sai wannan aikin, hatta ja'a amurullahi, har sai da al'amarin Allah ya zo. Ba ku samu abin da kuke son samu na jin daɗin duniya ba, kullum kuna nan kuna ta ƙoƙarin tara jin daɗi, to ba ku kuma cimma jin daɗin ba, hatta ja'a amrullah, har sai da al'amarin Allah ya zo. Don haka yanzu ba ku da wani abu face ku ɗanɗani azabar Allah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ashe dukkan yaudaran da munafukai ke dibin su ne ma addinin Allah, ba addini suke yaudara ba, kawunan su suke yaudara ko? Sai dai wa ma yash'urun, ba su san da haka ba. Su a kullun safe dai dibin suke addinin nan na Allah ne suke yaudara, ba su san da cewa kawunan su suke yaudara ba. Shine malaman tafsiri suka ce ai la ya'lamuna anna aqibata khida'ihim a'idatun alaihim. Ba su san da cewa aƙibar yaudaran su daga ƙarshe za ta koma a kansu ba ne. Wallahi wasu daga cikin su tun a nan duniya Allah madaukakin sarki ke tona musu asiri. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya tona ma irin su Abdullahi bin Ubay asiri ko? Har ta bayyana cewa su munafukan Allah ne. Bayan wucewar shi kuma akwai munafukai daban-daban da Allah ya ta tuna ma asiri. Akwai mutanen da suka bi Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wanda ya fito ma mutane da cewa kai mutanen nan da suke tare da Annabi Muhammad ba mutanen kirki ba ne. Mutanen banza ne suke tare da Annabi, shi Annabi ganewa ne bai ba. Amma dukkan na tare da shi gabaki ɗaya a yi fakin ɗinsu a zubar da su kwandon shara. Sannan wannan Ali da kuke gani, to ku tabbatar da cewa wannan Ali ma Allah ne. Suka ce to mu ma fa muna zaton haka. Mu kanmu muna zaton yanda muke ganin al'amarin Ali yana tafiya Allah ne. Don haka sai suka yi cincirin da suka kwasa, shi kan ya janye jiki ya gudu. Suka kwasa suka tai suka ce ma Ali, ya Ali anta huwa. Kai ashi. Sai ce man? Suka ce Allahu. Sai ce la haula wala quwwata illa billah. Sai ce ma wani bawan shi da ake kira Kumbar, ya ce hasamin wuta. Yace falan ma ra'aitu amran amran munkara hujistu nari wa da auto kambara. Lokacin da na ga al'amari al'amari mai matuƙar muni, sai ni hura wuta ta, sai ni kira bawa na wanda ake kira Kambar. Nace duk wanda ya koma cewa ni Allah ne ka jefa shi cikin wannan wutar. Aka riƙa ɗibar su ana jefawa a cikin wuta. Sai suka ce a dakata. Aka dakata suka ce ya Ali ba mu ma taɓa shi da cewa kai Allah ba ne sai yanzu. Yace lima dan me kuma kuka? Suka ce to ba mai azaba da wuta sai Allah gashi kana yi. Wanda daga ƙarshe aka zo ma Ali da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nuna haramcin yin azaba da wuta, cewa Allah kaɗai yake da inci yayi azaba da wuta. Sa'an nan ya daina ƙona su. To haka munafukan suke cincirin cikin musulunci. Idan sun samu malami akwai yanda suke amfani da shi. Idan sun samu wani basaraki akwai kuma yanda suke sarrafar da shi. Idan sun samu wani babban mutum da ake jin zancen shi ake saurara mishi a cikin al'umma akwai yanda suke yi da shi. Don haka a kowane irin nau'i na mutane suna da nasu mutane waɗanda sun shirya jinga da su domin rusa addinin Allah. Babbar manufa ita ce kada a bari musulmi hankalinsu ya kwanta, su yi ta faɗa tsakanin junansu, su yi ta zage-zage. Shi kuma Iblis yana ƙara taimaka musu.
Don shi ne a duk lokacin da aka tayar da wata ƙura da fitina ta addini, sai ka ga wasu suna ta murna ko? Wallahi akwai wanda bai son ya ji an buɗe littafin Allah ana karanta shi ba tare da wani tashi hankali ba. Shi fitina yake so, kawai ya ji ana fitina. Wanda irin wannan shine ya ɗibe khawarij. Sahabbai sun zo sun yi sulhu tsakaninsu. Waɗanda ke faɗa da junansu, an sanya hakimai waɗanda za a yi hukunci ƙarƙashin hukuncin da suka sanya. Aka zo aka yi sulhu. Sai khawarij suka ce a'a, su kan ba su yarda da irin wannan sulhun ba. Ashe ana sanya wani mai hukunci wanda ba littafin Allah ba, ba hadisa, wallahi su ba su yarda da wannan ba. Don haka sahabban gabaki dai sun kafurta. Ali ya kafurta, haka ma gefen su Muawiya sun kafurta. Shikenan wutar fitinar khawarij ta ruru. Nau'in munafucin khawarij nau'in munafuci ne wanda ya saba ma sauran munafuci, domin mutane ne masu yawan ibada. Annabi ya ce idan kaga suna azumi za ka rena naka azumi. Ba mamaki son mu Dawud suke yi, su yi azumi yau su sha gobe, su yi jibi su sha gata, haka suke azumi. Idan kaga sallar su za ka rena taka, domin ku ɗayansu zai miƙe ya ja ya Baƙara da Ali Imrana a cikin raka'a ɗaya, kuma ruku'in nashi zai kai tsawon Baƙara da Ali Imrana ɗin. Kaga suna sallah kamar yadda annabi ke yi ko? Haka ma idan ka ji ƙira'a alƙur'anin su, an gyara sauti, sa'an nan ana baiwa kowane harafi haƙƙin shi. Haka suke ta karatun alƙur'ani ba dare ba rana. Tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa qira'atakum ma'a qira'atakum yaqra'una alqur'ana fala yujawizu hanajirahum. Annabi ya ce suna karatun Qur'ani amma bai wuce kuda makoshin su. Yace idan sun fita a cikin musulunci kamar yanda idan ka halba mashi yake fita cikin baka ko? Idan ka dana shi ka dana ka halba yanda yake fita, haka sun fita cikin musulunci. Yace idan Allah madaukakin sarki ya sa ne riske su, ya ce zai musu kashin Adawa da Samudawa. La'aqtulannahum qatla adin wa samud. Zai yi musu kisa kisa irin na Adawa da Samudawa. Aka samu wasu suka dawo suka ce kai, wallahi duka sharrin Yahudu ne fa. Aka turo su malamai da kuma masarauta da menene, suka ce wallahi yau mun shaida cewa babu shakka Allah bai da cikakken ilimi. Idan al'amari zai faru kamar yadda kake jiran sai ya faru kaga yadda zai kasance ko, shi ma Allah haka yake jira sai abu ya faru yake gani. Allah bai san abin da zai faru gobe ba. La haula wala quwwata illa billah. Wasu suka fito suka ce kai, duk da fa ƴan wuta Allah bai sani ba, ƴan aljanna ma Allah bai sani ba, sai an je lafira an yi hisabi, sai an sa calculators an yi lissafi, sa'an nan ta bayyano gare shi wani dan wuta ne wani dan aljanna ne. Don haka Allah bai da wani ilimi, kuma ba shi ke ƙaddarta ayyukan bayi ba, bai da wata ƙaddara da yake kama mutane. Suka yaɗu a cikin al'umma suka yi yawa. Yahudawan suka sake komawa ƙarƙashin ƙasa kuma suka zuga wasu mutane su ma suka fito. Suka ce kai musulmi, je kai ta saɓan Allah da kake yi, ba ka shiga wuta. Ka je kai ta saɓan Allah, ka sha giya, ka yi menene, matsawar dai ka yi imani to mummunan aiki bai cuta maka. Sai ka ga mutum ya haddace Ƙur'ani, yana da hadisi 50,000 cikin kai, amma kuma ka gan shi gidan giya ya zaune yana shan abishi. Idan ka tambaye shi akara maka Allah kuma giya, ya ce maka ai na yi imani da Allah. Akara maka Allah kuma caca, ya ce haɓa na yi imani da Allah, ya shikenan. Su kuma waɗancan suka ce a'a, wallahi da kai ko kai imani da Allah ko zance kake Qur'ani na saukowa cikin bakinka, da kai ƙarya sau guda zaka shiga wuta khalidina fiha abada, ka ce da wama za ka yi. Duka fa sharrin Yahudu ne.
Yanda suka haɗa Trinity da Anglican da Katolika da menene ƙungiyoyin, yanda suka haɗa Kiristoci faɗa suna ƙoƙarin kafurtar da juna, haka suka yi ƙoƙari suka yi ta haɗa musulmi faɗa ana kafurtar da juna. Aka yi ta yaƙe-yaƙe. Waɗannan suka zo suka ce kai, Ƙur'ani ma ƙirƙirarre ne. Wasu suka zo suka ce Ƙur'anin da kake magana wallahi ba cikakke ba ne, wannan Ƙur'anin da yake hannunmu ba cikakke ba ne. Akwai almundahanar da aka yi a cikin Alƙur'ani, akwai ayoyin da aka cire, akwai kuma ayoyin da aka ƙara. Da haka faɗar da Allah ya yi na cewa zai tsare Ƙur'ani ƙarya ce kuro. La haula wala quwwata illa billah. Haka aka yi ta samun su suna fitowa da da'awoyi daban-daban. Kuma a kowane zamani akwai irin nau'in mutanen da Yahudu ke ɗaukan nauyi su yi sponsoring nasu su shigo cikin musulunci, su yi ta yaɗa ɓarna. Wallahi wajen ƙoƙarin kare irin wannan ɓarnar, Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, sai da ya share kusan wata 30 a gidan yari. Kullum sai ya mishi bulala 100. Sai da ya kai ga cewa Imamu Ahmad naman jikin shi ma yana ruɓewa ga jikin shi. Wannan ba tatsuniya ba ce, yana cikin littafin Albidaya wan Nihaya. Don haka Yahudu ba ƙoƙarin suke su yi fito na fito da musulunci kai tsaye ba, za su laɓe ne ta ƙarƙashin ƙasa ta munafunci suna ƙoƙarin cuta addinin musulunci. Kuma ku musulmin da ku suke amfani, za su samo wasu makwaɗaita a cikinku, daga cikin malamai, daga cikin kowane irin jinsi na al'umma, su biya su domin su yi musu wani aiki cikin musulmi. Ko kuma da yawan mutane ba su yi karatu ba, sai a ruɗe ku. Idan an zo za a karanta muku ayoyin Qur'ani, a karanta muku hadisi, amma sai a juyar da su daga ma'anarsu ko? Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Kun ga juyar da kalman suke yi, ko sun ji zancen Allah an karanta Alqur'ani, za su yi ƙoƙari su juyar da Alqur'ani. Sai a ba Qur'ani wata ma'ana wadda ba tashi ba, a ba aya ma'anar da ba tata ba, a zo a ta fitina cikin al'umma. Sai ku waye gari ko rudar da addinin wani Kirista ko kuma wani Bamajuse ko wani ɗan addinin Hindu ko wani ɗan addinin Buda ko wani ɗan Zoroastrianism ko menene, suna can gefe suna sha'awar su shigo addinin musulunci. To amma abin da ke ruɗa su shi, idan mun shigo ina za mu je cikin musulmi? Saboda su kansu musulmin ba su iya haɗa kansu wuri ɗaya ba, ba su iya gane menene gaskiya cikin addinin nasu ba. Wani Kirista ne yake faɗi, da can yana karance-karancen littattafan Kirista, sai ya samu bayani cikin littattafansu cewa alal haƙiƙa addinin nan na Kiristanci an canza shi, ba haka yake kamar yadda Annabi Isa ya yi shi ba. An yi ma Bible ƙare-ƙare da rage-rage. Yace sai ji addinin ya fita ran shi. Sai ya lalaba, ya ce shi dai ba zai iya addinin Hindu ba. Ya lalaba, ya ce ba zai iya addinin Buda ba. Ya lalaba, ya ce ba zai iya addinin Fasi ba, shine addinin Zoro. Ya lalaba, ya ce ba zai iya addinin Juda ba. Shin wani addini zai yi? Ba addinin da ya fi kusa ga sawaba, ya ce face musulunci. Ya ce to amma kuma ko da ya leƙo musulunci sai ya ga cikin musulmin ma ina zai je. Ya ce tambaya ta farko da ya fara wa kanshi. Ya ce na biyu kuma sai ya hangi addinin na musuluncin cikin wani karance-karance da yake yi, wata ƙungiya ta musulmi ta fito ta ce ƙur'ani bai cika ba. Ya ce to ashe ma kamar yanda Bible ɗin bai cika ba, shi ma ƙur'anin bai cika ba, ashe iri ɗaya ne. Kun ga waɗanda aka biya su zo da wannan ra'ayin, an biya su ne domin mu daina yi ma Kiristoci bugun gaba ko? In mun ce addinin Kiristiyaniti bai cika ba, sai su ce su ma mu ma Ƙur'anin mu yana da matsala. La haula wala quwwata illa billah.
To waɗannan munafukan da ke munafuci a cikin addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayanin dalilin da yasa ake ɗiban kuɗi a biya su su shigo cikin musulmi su haddasar da ɓanna. Ga su da ilimin addini, ga su da sarautu, ga su da mukamai, ga su da kima cikin musulmi, amma kuma sun aje musulunci a gefe, an biya su wani ɗan tamani kalilan, sun zo suna yaɗa barna a cikin addinin musulunci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fi qulubihim maradun. Abin da yasa ake iya ɗibar kuɗi a biya su su haddasar da wata ɓarna da fitina a cikin addinin musulunci. Dalili shine fi qulubihim maradun. Cikin zukatansu akwai wata cuta. Zuciyar ba lafiyayya bace. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan. Lalle cikin jiki akwai wata tsoka. Idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru. Kuma idan ta ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci. To shine Allah Maɗaukakin sarki ne ya bayyana zuciyar ce ta lalace. Fi qulubihim maradun. Cikin zukatansu akwai cuta. Menene cuta? Malamai suka ce ai fi qulubihim sharrun. Cikin zukatansu akwai sharri. Fazadahumullahu marada, ai fazadahumullahu sharra. Sai Allah ya ƙara musu wani sharri. Wanda wannan sharrin yakan saba daga mutum zuwa mutum. Wani sharrin da ke cikin zuciyarsa shine shakka. Dama can ya zamo yana shakka, anya wai musulunci gaskiya ne? Anya idan na mutu za a tayar da ni? Kullum abin da yake yi mishi yawo a zuciya kenan. To sai gashi an bashi kuɗi, don haka ba zai iya juya wa waɗannan kuɗin baya ba, domin kawai ya yi kariyar abin da bai gama shakka a cikin shi ba. Sai kawai ya karɓi kuɗi ya fito ya bushi iska ya ce ya gano ayoyi 30 cikin Ƙur'ani ba daidai suke ba. Ya yi ta fitina cikin al'umma. Wani kuma sharrin da ke cikin zuciyar shi shine kwaɗayi. Ya san Allah guda ne, kuma ya san Ƙur'ani gaskiya ne, amma kuma sai a ce mai ga miliyan kaza, sai ya auna, kai yanzu fa kadiba irin rayuwar da nake ciki, gidan haya ne nake ciki, duk shekara da ƙyar nake biyan kuɗin hayan nan, ga 'ya'ya sun yawaitu gare ni wajen ɗa 30 ko ɗa 17 ko 18 ko 20 da kaza, ga mata uku, cikin 'ya'yan nan wance da wance da wance sun kai shekarun aure, ko yaushe ana iya zuwa neman su, babu gado, babu katifa, babu kabit, babu dibaida. Sa'an nan ga waɗannan yaran su kuma karatunsu yanzu sun cimma jami'a. Ga menene, idan na yi wasa ban karɓi waɗannan kuɗin ba fa akwai matsala. Idan ko na karɓe su zan je in sai ƙaton gida, sa'an nan in sai ƙatuwar mota, in je in sai filaye da gidaje, yaran nan ƙanana ma kowa a sai mishi nashi gida da ya girma ya aure ciki, ‘yan matan nan kuma a yi musu kayan ɗaki cikin kwanciyar hankali. Da can da ƙyar ake cin masara gidana, yanzu ko a ci ƙwai a ci nama. Da can idan ina so duk da na mashin da zan hau in je makaranta wajen karantar da ɗalibai yana suna min wahala. Yanzu ku da na ɗan ji ina son in ɗan shakata sai in je Dubai, in je China, in je ina, in je ina. Kai, anya zan iya barin kuɗin nan? Ba zan bari ba. Sai ya karɓi kuɗin kawai. Gari na wayewa cikin almajirai sai ya fito. Wallahi na gano cewa cikin sahabban annabi akwai 17 cikin su waɗanda dukkanin su munafukan Allah ne. Sai ya ɗauka ai ta bala'i da shi. Shi kuma kaje inda nashi al'amari yake kwaɗayi. Wani kuma cikin zuciyar shi tsoro ne. An gwada shi da kuɗi ya ƙi ya karɓa ko? Sai a kira shi a bashi tsoro. Idan dai baka karɓa mu abin da muke kiranka a kan shi ba, wallahi za mu halakar da kai. Muna iya cin maka a gidanka mu halaka ka, muna iya cin maka ko ina. Sai a tsorata shi, hankalin shi ya tashi. Dama zuciya mai tsoro zuciya ce mai cike da gudun mutuwa ko? Don haka saboda tsoron mutuwa ko wata cuta da za ta iya samun shi Gari na wayewa kawai sai ya fito, sai ka ji ya fara ɓaro ta magana wadda ran da Allah ya baka taɓa jinta ba, babu ta a littafi ko ɗaya na musulunci. Malam tasma'u antum wala aba'ukum, kamar yadda annabi ke faɗi a ainihin muqaddima ta Sahihu Muslim, hadisi Abdullah bin Amr bin al-As. Sai tsago ta magana wadda babu wanda ya taɓa jinta, ba ta a kowane littafi, yayi tsaye ya riƙe. La haula wala quwwata illa billah. To haka ne za a yi ta yawo da fitintinu saboda cutar da ke cikin zukatan mutane. Cutar ta bambanta daga bambantar mutane. Shi yasa zaka samu wasu daga cikin magabata ai an ce fi qulubihim maradun sai su ce shakkun, wasu su ce khawfun, wasu su ce menene. To duka fasarorin gaskiya ne. Abin yana sabawa ne daga mutum zuwa mutum. To saboda sharrin da ke cikin zukatansu sai su karɓi wannan kwangilar su zo su riƙa yaɗa ta cikin al'ummar musulmi har su ɓatar da da yawa daga cikin mutane. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan tsoron, ko kuma ya ƙara musu wannan kwaɗayin, ko kuma ya ƙara musu wannan cutar. Walahum azabun alimun, kuma suna da wata irin azaba, azaba alimun mai raɗaɗi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa, saboda ƙaryar da suka kasance suna yi. Wannan ma malaman larabci sun yi mata fassara daban-daban. Wasu malamai sun ce mace mazdariya, sai ya kasance bima kanu yakzibun ai bi kaunihim yakzibuna, saboda kasancewar su suna yin ƙarya, su fito su ce amanna billahi alhali ba su yi imanin ba, su fito suna da awa mu ne masu kariyar addini, mu ne rundunar sunna, mu ne magoya bayan annabi, alhalin ƙarya suke, magoya bayan naira ne. An fahimci wannan? Wasu malamai suka ce amma ɗin nan mausuliya ce, bi sababin ladhi kanu yakzibuna, saboda ainihin dalilin nan da yasa yakzibuna suke yin ƙarya. Menene dalilin? Dalilin shine annifaku. An fahimci wannan? Saboda munafucin nan da ya ɗibe su yasa su suna yin ƙarya, su zo su ce sun yi imani, su zo suna karanta ayoyin Qur'ani alhali abin gabaki yake ba a cikin zuciya ba. Malaman ƙira'a Alƙur'ani suka yi ma wannan ayar karatu daban-daban. Wasu malamai suka karanta bi ma kanu yakzibuna, wasu suka karanta bi ma kanu yukazzibuna. Akwai Asim da Hamza da kuma Kisa'i waɗanda suka karanta bi ma kanu yakzibuna. Sa'annan akwai Nafi da kuma Ibn Kasir da Ibn Amir, sa'annan da Abu Amr suka karanta bi ma kanu yukazzibuna. Ba mamaki wani zai ce Qur'ani a karanta shi daban-daban. Annabin da aka saukar ma Alqur'anin da kanshi yayi bayani, ya ce an saukar mishi Alqur'ani akan haruffa bakwai. Larabci ba yare ne sandararre guda ba, kamar Hausa ne. Akwai Hausan Kano ko? Akwai Hausan Zaria, akwai Hausan Daura, akwai shine Hausa bakwai ko? To sai zan da aka tashi saukar da abin sai a saukar da shi cikin kowace Hausa. An gane wannan? Sai a saukar da shi Hausan Kano, in sun tashi cewa shayi sai su ce hayi ko? Ko ba haka yake ba? A saukar da shi cikin Hausan Sokoto ka ji ana walle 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 ko? Ko ba haka yake ba? To haka ne, an saukar a cikin kowane irin yanki na ainihin Larabci. Don shi ne zaka ji wasu na karantawa kaza, wasu na karantawa kaza. Annabi ya karantar haka. Wani lokaci Al-Faruq Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, ya tarar da wani mutum na sallah, sai ji ya karanta wata aya ba kamar yadda ya saba jin annabi na karanta ta ba. Jin haka sai Umar ya kasa hankuri, kawai sai yana jiran mutumin ne ya gama sallah. Yana gama sallah sai kwankwame kwalashi ya mirgide shi, ya ce wallahi ba haka annabi ya karanta da ni wannan ayar ba. Sai shi ma ya ce wallahi haka annabi ya karantar da ni wannan ayar.
Sai rikici ya miƙe tsakaninsu, aka ɗauka aka joja annabi. Ya ce, ya Rasulullahi, wannan yana so ya ɓata alƙur'ani, na je na karatun shi bayan da ka karantar da ni ba. Annabi ya ce, ya Umar, saka shi, karanta ƙur'ani mu ji. Sai ya karanta. Annabi ya ce, haka Allah ya saukar da shi. Ya ce, kai Umar, karanta. Umar ya karanta karatu da ya ce haka Allah ya saukar da shi. Ya ce, ai an saukar mishi alƙur'ani bisa ga harafi bakwai. To don haka dukkanin harafin da ka karanta da shi yayi, dan shi ne zaka ji kana da qira'a Warshi ko da kuma qira'a Hafs da sauran qira'o'i waɗanda mu ba mu saba da su a nan ba. To wasu malamai sun karanta bima kanu yakzibuna, za a yi ma munafukai azaba mai raɗaɗi ne saboda abin da suka kasance suna yakzibuna, suna yi na ƙarya. Ai bi kaunihim yakzibuna, don kasancewa su suna ƙarya, suna cewa amanna billahi wa bil yawmil akhir, alhali ƙarya suke, wa ma hum bi mu'minin. Ko bima kanu yukazzibuna, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa, ƙaryatawa da suke ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzon Allah, sun ƙaryata littafin Allah, sun ƙaryata yinin lahira, sun ƙaryata ƙaddara. Ƙaryatawa da suke yi ba ƙaryar da suke yi ba, an gane? To idan aka game ƙira'o'in gaba ɗaya, za a samu munafukai ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Za su zo su ce mun yi imani, ba su yi imani ba ko? Ko a tafiya ta duniya, munafiki zai zo ce ai ina tare da kai, ai ni ne naka, mu a ƴan babbaƙunku, ranka daɗe, ai mu a babbaƙu, mu a tare da kai. Ka ga ɗazu ƙanan ubana mari ne ma ni da ya ce bai son ka. Ba iyakar zama tare an nan ba. Yana ɗagawa daga wurinka da ya haɗu da sai ji ka Allah ƙyale shi samna, ni dai na je in amsa na wajen shi ne kawai, duk abin da ka je na yi ƙarya ce nake mishi. An jima sai ka ji shi wajen maƙiyanka. Oh, wallahi wani na cin ya shirya in faɗa muku. Na ga ya shirya ƙoƙarin ya kai ya ga baya gare ku, wallahi sai kun tashi. Ani don ina son ku ne don shi ne kaga ina zo muku dare da rana. Sai ya karɓa nan, ya karɓa can, ya karɓa nan ko? La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Yayi ƙarya can, yayi ƙarya nan, don haka bi ma kanu yakzibuna kenan. Shi kuma yukazzibuna ƙaryatawa suke ga littafin Allah. In an saukan mu annabi wahayi sai su koma wasu wasu suna haɗin kajifa. Wai manzon Allah ne amma kun ji abin da yake faɗi. Wata rana raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓace. Yana littafin Albidaya wan Nihaya. Sai munafukai suka koma suna zance tsakanin su. Wai manzon Allah ne. Ana ba shi sirrin abin da ke cikin sammai da sirrin abin da ke cikin ƙasa. Ya ba ku labarin abin da ake Makka, ya ba ku labarin abin da ake kaza, amma ga raƙumar shi ta ɓace cikin gari bai gane inda take ba. Da annabi ya ji abin da suke faɗi, ran shi ya ɓace nan take, sai ga mala'ika Jibril aka ce ai raƙuma na guri kaza. Sai annabi ya sa aka kira sai ce ku zamna. Ya ce raƙuma dai wadda ake magana ta ɓace, raƙuma tana guri kaza, tana can linzamin ta ya laƙe ga iccen ƙaya, ta kasa ta je ko ina, a je gurin za a ganta a kamo ta. Ko da aka je sai aka cimma raƙuma gurin aka kamo ta. Don haka duk lokacin da annabi ya faɗi wata magana, munafukai laɓewa suke suna zumɗe suna ƙaryatawa ko? Suna ganin ai wuta ce, a ce abu ka haba, ai a ce ai imani da Allah, Allah fa kai ai wuta ce. To bima kanu yukazzibuna kenan, saboda ƙaryatawar da suke ma abin da annabi ke karantarwa. To waɗannan dalilan guda biyu su suke sa azaba ta ƙara nauyi da tsanani akan munafukai. Har ma Allah madaukakin sarki ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Lalle munafukai suna ƙasan foundation na wuta. A wasu guraren daban-daban Allah madaukakin sarki yake bayanin irin azabar da ya tattali ga munafukai. Wadda wallahi duk wanda ya ji irin waɗannan azabobin sai hankalin shi ya tashi. To daga cikin musulmi waɗanda ba munafukan ba sai aka samu wasu masu irin waɗannan ɗabi'un. Idan sun zo maka za su yi maka ƙarya. Wani wallahi tallahi matata ta haihu kuma gashi ɗan yana can asibiti, wallahi yana bi ɗan abin da aka je aka yi lalura aka ƙara aka ɗan hahaɗa aka yi kaza da menene. Sai ka ɗauka kuɗi ka bashi ko? Idan ka zo gidan shi ko ƙwai kaza shi bata yi ba. Ƙarya ce yake yi ko?
To kaga irin wannan ɗabi'a ce ta munafukai. To wannan shi ma za a kira shi munafiki, sai dai ba munafuci irin waɗancan mutanen ba. Shi ake kira nifaqul amali. Aiki ne yake na munafukai, kuma ba shine fi darkil asfali minan nari ba. Wannan yana cikin mashi'ar Allah. Ya Allah ya so zai yafe mishi, in ko bai so ba fa sai ya mishi azaba ta gwargwadon ƙaryar da yayi, ya fitar da shi daga wuta ya mayar da shi aljanna. An gane wannan? Ko yaushe akwai bambanci. Waɗancan munafukan za mu zo ga bayanin kansu ga karatunmu gobe, za ku ji cewa su fa kafirai ne kada'an, Allah ya yanke hukunci cewa kafirai ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.